Mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Shirin da muke kawo muku rahotanni daga jihohi daban-daban da suka shafi rayuwar bil'adama kai tsaye. Don haka sai ku kasance tare da akwatunan talabijin ɗinku domin ganin cikakken shirin. Sunana Rahama Ibrahim Dosara, kuma ni ce zan jagoranci ragamar wannan shirin.
A'a, ban ci maganin ɗaukewa.
Tun daga bara ma duk yawansu sai da an ka kore su ma, sai dai an kaɗa 'yan mumuna waɗanda na ɗan tohe na.
Inda a da bai yiwa a ce rana ta zo ɗaya ta zo ta wuce ka ji an ce ba su je wani wuri ba.
Wannan tsari ne na Ubangiji, kuma alama ce ta cewa in Allah ya da alkhairi ne zai tabbata a wannan abu har abada.
To madalla, kamar yadda muka gaya muku a matashiyar shirin, abubuwa da dama ne suka faru a sassa daban-daban na jihohin Najeriya a satin da ya gabata. Bari mu fara da jihar Kano, inda ƙungiyar tsaffin ɗaliban firamare ta Red Race Course Model a jihar ta Kano ta yi kira ga masu hannu da shuni da makwabtan makarantar da su tallafawa yunkurin suna koyar da junansu sana'o'in dogaro da kai. Shugaban tsaffin ɗaliban Adamu Aminu VIO ya yi kiran yayin ƙaddamar da koyawa ɓangaren mata sana'ar kwalliyar mata, wanda wannan shine karo na farko. Aminu VIO ya ce shigowar masu hali zai taimaka wajen ci gaban wannan tsari. Wakilinmu Yusuf Idris Gama ya haɗa mana wannan rahoton.
Ƙungiyar tsaffin ɗaliban firamaren ta Rescos Model, a ta bakin shugabanta Adamu Aminu BIO, ya ce sun tsara fara koyar da mambobinsu sana'o'in dogaro da kai duba da irin halin da ake ciki na sha'anin rayuwa, ta yadda za su zama masu dogaro da kansu da ma taimakawa wasu. Adamu Aminu BIO ya ƙara da cewa akwai buƙatar masu hali da ma makwabtan firamaren ta Rescos Model su tallafa wa yunƙurin nasu domin a sami faɗaɗuwar shirin da ma nasararsa.
Duk wasu abubuwa muna yi ne a tsakaninmu, musamman mu shugabanni, muna ɗan tara kobo da sisi mu zo mu ga mun zo mun taimaki al'ummarmu da kuma al'ummar jihar Kano ma baki ɗaya, ba wai iyaka ƙaramar hukumar Nasarawa kawai ba, kuma ba iyaka wannan ƙungiya tamu ta tsofaffin ɗalibai ba. Sannan kuma kiran da zan yi da mahukunta, shugabanni na siyasa da attajirai masu da maƙota na wannan waje da muke, muna kira a gare su da su shigo su ci gaba da taimaka mana wajen ci gaba da gudanar da abubuwan alkhairi, musamman akan abin da ya shafi sana'a da yadda mutum zai tsaya ya dogara da kansa. Idan aka zo irin wannan fanni, ba wai iyaka kawai a zo a koyi sana'ar a tashi ba, a'a, akwai buƙatar su ma mahukunta da masu hali su zo su ma su ba da tasu ma gudunmawar wajen idan an zo an koyi sana'ar, to shin menene kayayyakin sana'ar? Su ma wannan gudunmawa ce wacce mu a yanzu ba mu da wannan ƙarfin gaskiya, amma kuma idan suka shigo suka ba da irin wannan gudunmawa, mu muna marhaban ko muna maraba da wannan, shi ma wani babban ci gaba ne.
Maimuna Yusha'u da ke da ƙwarewa a sana'ar kwalliyar kuma ɗaya daga cikin tsaffin ɗaliban makarantar wadda kuma ke koyar da matan a halin yanzu, ta yi tsokaci kan muhimmancin sana'ar ga 'ya mace.
Gaskiya babban tasirinta shine ana samun dogaro da kai. Mutane da yawa muna ciki, an samu arziki sosai a cikin wannan sana'a, akwai alkhairi gaskiya a cikinta. To dama almuhimmi shine mutum ya samu sana'ar da zai dogara da kansa. To gaskiya wannan sana'a ana samun dogaro da kai da ita.
Misali, in ake maganar kwalliya, abubuwa ne da ya taso tun tale-tale. Akwai bambanci da kwalliya da aka sani a baya da kuma ta yanzu da kuke
Gaskiya akwai bambance-bambance sosai. An samu modernizing sosai da yanda ake yin ta da kayan da ake amfani da su wajen yin ta.
Wannan dai shine karon farko da tsaffin ɗaliban firamaren ta Rescos Model suka shirya koyar da sana'ar ga junansu. A cewar tsaffin ɗaliban na firamaren Rescos Model, akwai wasu fannoni na sana'o'in da za su koyar ga 'yan ƙungiyar da ma sauran masu sha'awar koyar sana'o'in. Mai rahoto Yusuf Idris Gama.
To madalla, an gaishe ka Malam Yusuf Idris Gama da wannan rahoto daga jihar Kano. To yanzu kuma sai jihar Katsina, inda shugaban wannan tashar talabijin ta Standard Voice Ibrahim Dosara ya yi wani tattaki ya zuwa Ɗandume A ƙaramar hukumar mulki ta Ɗandume a cikin wani aikin binciken yanayin tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya da wannan gidan talabijin yake yi, inda ya yi zantawa da sarkin kasuwar ta Ɗandume, Sama'ila na Lado, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Farko sunana Sama'ila na Lado.
Sama'ila Na Lado.
na Lado. Na'am.
Madalla.
Sarkin kasuwa na Ɗandume.
Na. To, sarkin kasuwa.
Na.
Gashi Allah ya jarabci wannan yanki da matsalar tsaro. Ya sha'anin yake yanzu?
To, a yanayin da muke ciki yanzu, sai dai mu ƙara gode ma Allah kamar yadda muka saba, alhamdulillah. Domin Allah abubuwa sun ja baya fannin ta'addancin da ake samu da yawan hare-hare. Inda a da bai yiwa a ce rana ta zo ɗaya ta zo ta wuce ka ji an ce ba su je wani wuri ba. Amma yanzu muna iya samun rana ɗaya, biyu, uku. Duk da wannan, in muka kalli abubuwan da suka faru a baya, kamar wani abu ne iri ɗaya. Dama wannan yanayin in ya zo, domin Allah muna samun sauƙi na abin da ya shafi hidimar ta'addanci a wannan yankin. Mafi rinjaye sun yi jin daɗin ta'addancin ne ko kore suna da lokacin yin shi ne da lokacin da duhu yake. Daga lokacin da aka ɗauke ababen gona kuma suka dawo gida, daji ya fili, to muna ɗan samun irin wannan sauƙi. Amma gaskiya zan iya cewa a wannan shekarar cif ba mu samu sauƙi irin wanda muka samu yanzu.
To madalla, sha'anin tsaro wani muhimmin abu ne musamman ga 'yan kasuwa da manoma. Ya za ka bayyana shekarar bana dangane da sha'anin kasuwanci da noma?
Alhamdulillah, gaskiya fannin abin da ya shafi noma da kasuwanci sai dai mu ce mun gode ma Allah. Kasanto irin hasashen da muka yi da yanayin yadda muka ga abubuwan da suka faru a baya, mu tunanin za a samu kaka irin wannan. Duk da za mu iya cewa gaskiya domin Allah an samu ja baya. Don mutumin da ke noma buhun da ya kai 1000 a wannan yankin namu yanzu kila bai iya noma buhun da ya kai 300 ko 400. Akwai mutanen da muke da su masu 5,000, 6,000. Dan akwai wanda zaka samu masu 10,000 suna noma buhu 10,000. Amma wanda wuya in za ka ga 2,000 a bana. Saboda mafi rinjayen inda ake noman nan, nan ne sansanin 'yan ta'addan nan. To alhamdulillah wasu sun yi, saboda a daidai lokacin da gwamnati ta kawo mana gudunmawa, lokacin ya so ya ƙure. To a wannan lokacin wasu da sun samu dama an ɗan yi bakin abin da za a iya yi, an yi shuka. Kuma an gyara. Abin da ya faru kawai wajen cira ne, an ɗan samu 'yan matsaloli inda suke wajen cira. Domin wani lokacin sai ma ka biya. Ko ka samu daga cikin 'yan ta'addan ka biya shi ya tsare ma sannan a cire amfani. Wani wurin ma haka nan za su zo su cinna ma wurin wuta. Saɓanin yanzu mafi rinjaye duk wanda ya haƙuri kuma bai aikin nan ba har yanzu domin Allah yanzu muna samun sauƙi, suna zuwa suna aikin su kusan lami lafiya. Amma dai mun samu irin waɗannan matsalolin a baya wanda inda a ce ka taɓa zuwa kasuwar mu in ka zo ka ganta a haka kai kanka za ka ba da labari. To za ka kasaranci ina jin kashi ɗaya ne cikin uku. Dan inda a ce lahiya lahiya ba wannan matsalar tsaron, ina mai tabbatar ma in ka shigo kasuwar Ɗandume ba za ka so ka koma ciki ba in dai ba buhu za ka je ka saya.
Saboda cunkoson
Saboda cunkoso domin Allah. Ba inda za ka bi wannan kyamarorin naku ba za ku iya shiga lungu da saƙo na cikin kasuwar nan da su. To sai dai mu ce mun gode ma Allah, amma dai mun rintso wasu wani rintsi wanda to ba mu fata Allah ya mai da mu cikin shi. Muna fata kuma Allah ya kawo mana ɗaukin nan yadda muka gan shi a hili. Muna son kuma gwamnati, duk da dai ƙila ba mu zo wurin ba, amma dai gwamnati ya kamata yadda aka fara wannan aikin muna ganin kamar abin yana ja baya. To muna son kuma muna fata muna roƙo ta ɗore a ci gaba da yin abin da ba a yi yanzu. Ma'ana muna son ƙoƙarin ya ninka haka. Insha Allah.
To, akwai wani shiri da sojojin ƙasa suka ayyana na shirin da suke kira Exercise Sahel Sanity a turance, wanda manufar shirin shine a ba da kariya ga manoma don su gudanar da aikin gona na shekarar ko kuma in ce damanar bana. Shin wannan ya yi amfani?
Ya yi amfani za a ce. Inda ka san su ma kamar yadda su wa'incan suke ɗan adam, 'yan adam ne, su ma wannan sojojin 'yan adam ne. Duka wani abu ne wanda in ma da wata gazawa sun ɗan yi bakin ƙoƙarinsu. Sai dai kuma akwai lokuta da dama wanda za ka ga suna bakin ƙoƙarin su za a samu ƴar damuwa. Yalla Allah ta an ci ƙarhin su, za ka ga ɓarayin suna iya zuwa su mashin 100. Mashin 100 nan sun kai 300. Ƙila sojojin da ke yankin wurin ba su yi mota ɗaya ko biyu, duka motar nan ba su yi 15 ko abin da ya kai 20 ba. To kaga in muka ce sojoji ba su yi ƙoƙari ba nan ba mu masa adalci ba. Domin Allah suna bakin ƙoƙarinsu. Sai dai wani lokacin abin yana cin ƙarfin su ne.
To yanzu sarki, wace hanya kake gani za a bi don magance wannan matsalar rashin tsaro?
Mun dai saba faɗi, kuma hanya ce wadda take a fili domin Allah. Hanya ce wadda ƙila ka sani na sani. Mutanen nan dai an san inda suke. Asali ma an san su waye. Kuma su waɗanda ke da iko ɗin nan na su ce kaza ko su sa a yi ko su yi abin ga sun san su, sun san juna tsakaninsu. Ni abin da nake gani kawai gwamnati ta yi da gaske. Don Allah ya sani ina ganin ƙoƙarin jami'an tsaro. Amma ina ganin ita kanta gwamnatin kamar kuma abin to ba dai zan faɗi ba, amma yanzu kamar dai da ɗan wani abu a ƙasa.
To.
Saboda inda gaske ake yin kamar abin wanda zai iya zama share abin.
ana iya cin ƙarfin
Inda suna da sansanin su fa a can. Sansanin nan cikin gwamnatocin da muke da su ma su tari za su yi taro su je su bi su har cikin sansanin nan su zauna su bi da su. In ka ce gwamnati wannan sun yi ƙarfin gwamnati, su nawa ne? Me suka tanada na makami? Wani experience gare su kan abin da ya shafi yaƙi ko wani abu? Kaga mu ce wannan sun yi ƙarfin gwamnati wani labari ne wanda mu ma mun san mun faɗi. Ita ma in ta faɗi ta san muna sane, ta dai faɗi ne ba za mu ce.
Haka kuma shugaban gidan talabijin ɗin na Standard Voice ya zanta da wasu Fulani makiyaya don jin ta bakin su game da sha'anin tsaro.
Boy!
Hey, mi nanma.
Aku, aku.
Aku ana.
Wuro jam?
Jam sago.
A wali jam?
Jam sago.
Masha Allah. To, ga ka nan na ganka cikin shanunka. Me kake yi?
Kiwo.
Kiwo kake yi?
Eh.
To. To ya za ka bayyana sha'anin tsaro ga shanunka?
Sha'anin tsaro?
Tsaro ga shanunka.
Tsaro kamar irin wane?
Shanunka babu matsala, ba a satan su?
Shanuna ana satar su.
To, tun yaushe rabonka da a saci shanunka?
To gaskiya ina ganin ko kwanuka da daddare an ɗauki wata.
To amma can da da yanzu yaushe an kai sata shanu?
A gaskiya can da an yi, tun daga bara ma duk yawansu sai da an ka kore su ma. Sai dai an ka ɗan 'yan mumuna waɗanda na ɗan tohe na.
To bana fa?
A bana ba a kora ba gaskiya, sai dai a bi guda guda ana ɗauka. Eh.
To ka gamsu yanzu da sha'anin tsaro da ake bayarwa?
Kamar wani iri?
Kare maku dabbobinku da aka yi yanzu.
Yanzu?
Ko ana kare muku dabbobinku?
Wane mu wai?
Eh.
To, Allah yana kare muna su wa.
Modibbo, barka.
To, barka dai, sannu.
Mi ka kai nan cikin daji cikin shanu?
Kiwo.
To baka gudu a ɗauke ka?
A'a.
Ka ci maganin ɗaukewa?
A'a, ban ci maganin ɗaukewa.
Amma kuma baka gudun a ɗauke ka?
A'a, Allah dai ka tsaro.
To, kana ganin cewar yanzu hankalin Fulani ya kwanta, ba a sace musu shanu kamar wadda aka sace musu da?
Oh, ba a sata kamar wadda aka sata da.
Yanzu an samu sauƙi kenan?
Oh, an samu sauƙi yanzu kam.
Bisa ga can da?
Oh, bisa ga can da.
To madalla, shi yanzu shanu nawa gare ka kai?
Ni kan nan dai kiwo ɗaya ni kan dai, wannan dai shanu da annawa.
To Allah ya baka naka.
Amin.
To madalla. Yanzu kuma sai mu nufi jihar Adamawa, inda manoman rani a jihar ta Adamawa suke kokawa game da tsadar kayan noma da ake fuskanta. Kan wannan batu wakilinmu Aliyu Umar Dobeli ya haɗa mana wannan rahoto.
Manoman rani a nan jihar Adamawa na ci gaba da kokawa cikin irin halin ni'yasu da suke ciki. Lallai kayayyakin amfanin noman rani ya ƙara tsada, sannan kuma gwamnati babu gudumawar da ta yi akan haka. Duk da kasancewar barazanar da harkar yunwa ke ƙoƙarin yi wa ƙasar nan, domin kowa ya san irin halin da shinkafa da masara a cikin kasuwanninmu na Najeriya. Wannan babban ƙalubale ne da al'umma suke riska, hakan ya sa al'umman suka duƙufa ka'in da na'in wajen noman rani, saboda su tabbatar da cewa sun magance wannan yunwa da take yi musu barazana. To amma sai dai akwai ƙalubale babba, kamar yadda wani mai jimillan kana kuma manomi a nan yankin Boggare da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu ya ku tabbatar da cewa lallai wannan al'amari abin tsoro ne, idan aka yi la'akari da yadda su manoman suke fuskantar ƙalubale.
Yanzu babban matsalar da muke ciki a nan yanzu shine maganan babu taki. Gashi mai ya yi tsada, magungunan feshi na gonakin ya yi tsada.
Kaga akwai matsala. Kuma rani na bana ya fi kowane shekara ma yawa nan. An yi shi to amma babu kayan aiki. Don dole wayansu gonakin za su lalace. Taki inda da za ake saya 2020 nan 5,500, yanzu ya wani 8,000 da. Kaga ba kowa ne zai samu isasshe ya sa gonarsa ba.
A ɓangaren ƙungiyoyin manoman, shi dai shugaban manoman shinkafa na nan jihar Adamawa, Stephen Maduwa, yake cewa lallai a ɓangaren su na ƙungiyar manoman shinkafa na nan jihar Adamawa sun yunƙura domin tallafawa manoman.
Manomi ya saya kaya da tsada, kuma ku bashi da kayan da aka bashi da tsada aka bashi. So wannan haƙƙi na ya koma kai gwamnati.
Inda suna ganin nan ba da jimawa ba ma za su iya tallafawan, tun bayan irin ƙalubale ma da suka fuskanta na fashe-fashen da aka samu a wancan lokacin, wanda ya kawo koma baya daga harkar samar da tallafi a harkar gona. To sai dai ɓangaren gwamnatin jihar Adamawa, ta bakin kwamishinan raya karkara na nan jihar Adamawa, ya ce akwai tsari mai girma wanda take ƙoƙarin samarwa ga al'umma manoma ɗin, inda ake ƙoƙarin samar musu da hanyoyin karkara wanda zai taimaka musu wajen fito da amfanin gonan nasu. Irin wayannan hanyoyi da za a yi za su ƙare ne kawai ga manoman domin samar musu da hanyoyi da za su fidda amfanin nasu har ma su kai shi kasuwa inda za su saida. Wannan ma babban ƙalubale ne da ake tsammanin magance musu shi, wanda kuma har muddin gwamnatin ta yi hakan abin nasara ce. Ya kamata al'umma su yadda da irin wannan tsari da suke tsammanin fijirowa da shi a nan gaba.
RAM 3 da izinin Allah. RAM 3 ɗin nan shi ba RAM da muka sani RAMP ba, wannan RAAMP. Akwai A har guda biyu a ciki, wato agriculture. Magana amfanin gona zai shiga ciki. Za a dubi inda mutane suka fi noman da kuka fi yi a garin, hanya ta bi, za a buɗe muku kasuwan wurin ɗin. Maimakon wasu su zo daga wani wuri su karɓi kayan su saya da tsada, yanzu ba haka ba ne. Ka san mutane sukan shiga ƙauyukanmu nan, abin da za a sayar in an shigo Jimeta za a sayar ₦100, sai su tafi can su je su saya a ₦20, ₦30, ₦40 ko ₦50. In sun shigo cikin gari kuma ka ga ya tafi ₦100 ko ɗari da wani abu ma. To yanzu za mu buɗe yanda manomi zai yi tashi sayarwa ma zai sayar da abinsa da kima.
Babban fata dai shine bai wuce na ganin cewa su manoman sun amfana daga cikin wannan abubuwa da suke hankoron gani ba. Lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan, ko haƙarsu za ta cimma ruwa ko a'a. Aliyu Umar Dubeli, daga nan Yola.
Masana harkokin lafiya da ke da alhakin wayar da kan mutane kan hanyoyin kare kai daga wannan annoba ta COVID-19 sun bayyana sanya takunkumin rufe fuska da hanci da nisantar shiga cunkoso da wanke hannaye da sabulu da kuma yin amfani da sinadarin kashe ƙwayoyin cututtuka, wato sanitizer, a matsayin matakan kariya. Ga rahoton da Maryam Haruna Isa ta haɗa mana kan yawaitar masu kamuwa da cutar corona.
Masana harkokin lafiya da hukumomi da ke da alhakin wayar da kan mutane kan hanyoyin kare kai daga wannan annoba ta COVID-19 sun bayyana sanya takunkumin rufe fuska da hanci da nisantar shiga cunkoso da wanke hannaye da sabulu da kuma yin amfani da sinadarin kashe ƙwayoyin cuta, wato sanitizer, a matsayin matakin kariya. Idan muka duba ga nahiyoyin da ke ƙasar nan kuwa, nahiyar Turai na da adadin mutane miliyan 29,226,014 da suka kamu da wannan annoba, inda aka sallami mutane miliyan 16,239,605, yayin da cutar ta hallaka mutane 669,949. Yankin Asiya kuwa da cutar ta bullo daga can, an samu alƙaluman mutane miliyan 22,642,893 waɗanda suka kamu da cutar, yayin da mutane 365,668 suka rasu, inda mutane miliyan 21,088,586 suka warke. Ita kuwa nahiyar Afirka, mutane miliyan 3,472,044 ne suka kamu da cutar, inda mutane miliyan 2,935,117 suka warke, sai kuma mutane 86,060 suka rasu a sakamakon cutar ta corona.
A nan gida Najeriya kuwa, hukumar da ke daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC, cikin bayanan da take fitarwa a kowane dare, ta bayyana cewa zuwa jiya Litinin adadin mutanen da suka harbu da cutar ta corona sun kai 112,996, inda mutane 98,359 suka koma gidajensu bayan tabbatar da cewa sun warke daga cutar ta corona. Sai dai kuma hukumar ta ce an samu rasuwar mutane 1,507. Alƙalumar da hukumar ta fitar a daren jiya kaɗai ya nuna cewa an samu ƙarin mutane 1,400 da suka kamu da cutar a nan Najeriya. Jihar Lagos ita ke kan gaba da yawan mutane 744, sai jihar Plateau na da mutane 100, jihar Oyo na da 77, babban birnin tarayya Abuja na da mutanen da suka kamu guda 75, akwai jihar Nasarawa na da mutane 74, jihar Katsina na da 48, Edo na da 42, jihar Kano na da 41. Ƙarshen rahoton kenan.
An bayyana mahimmancin sadaukar da dukiya ga aikin alkhairi a matsayin hanyar da ke zama buɗi ga mai dukiyar a duniya da kuma lahira. Shugabar hukumar zartaswa ta tashoshin Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar ce ta bayyana hakan a yayin aza harsashin katafaren filin wakafin da Dr. Alhaji Aminu Ɗantata ya bayar ga cibiyar Khairat Islamic Trust a unguwar 'Yar Akwa da ke ƙaramar hukumar Tarauni da ke jihar Kano. Ga Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da ci gaban rahoton.
Da take jawabi a madadin wanda ya samar da wakafin, shugabar hukumar zartarwar tashoshin Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, ta bayyana mahimmancin ayyukan alkhairi a tsakanin al'umma.
A maimakon babana Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, muna godiya da wannan abin alkhairi da ya kafa mana. Tunda na tashi dama shi aminin mahaifina ne, kuma ba mu san shi da komai ba sai alkhairi. Ga abin sha'awa, Dr. Ummal Khair ita ta zo ta wakilce shi, ga kuma sunan waƙaf ɗin ma Khairat Islamic Trust. Wannan tsari ne na Ubangiji kuma alama ce ta cewa in Allah ya da alkhairi ne zai tabbata a wannan abu har abada. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin rahamarsa da falalarsa da ikonsa da isarsa ya riƙe mana wannan abu, isa kuma dukkanmu baki ɗaya mu tattara a wannan lada, ya zamana a Jannatul Firdausu ita ce makomanmu. Allah Ubangiji kuma ya nusar da sauran waɗanda ba su fahimci abin da ake nufi da tallafawa al'umma ba, Allah ya jawo hankalinsu su gane.
Haka zalika, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar ta yi kira ga waɗanda ake ɗorawa alhakin kulawa da irin waɗannan ayyuka da su sanya tsoron Allah a zukatansu.
Wasu suna so su yi aminci ne babu a cikin abin gaskiya. Da yawa mutanenmu mafi yawa alheri ne, kashi 99 mutanenmu alheri ne tare da su. To amma kashi ɗaya sun zo sun ɓata al'amura. Za ka je da kukan abu a baka abu ka je ka cinye. To wannan shine yake sawa mutane ba sa iya taimako gaskiya. Don haka muna kira ga 'yan uwanmu musulmai da mu tsaya, kar a ce kuma sai dai a sa ido akan mai kuɗi. In dai ka ce wai sai kai ka samu abin da zai ishe ka za ka alheri, ba za ka taɓa yin alheri ba. Kuma alheri baya sa talauci. Wallahi duk sanda ka bayar sai Allah ya baka ninkin ba ninkin. Wannan ka'ida ce ta Allah. Kuma mutum ya gwada ya gani. Mu dai mun gwada mun gani ko muna gani kullum cikin falalarsa. A yanzu maganan nan da nake yi, a Abuja an riga an haɗa mana su transmitter ɗinmu da su antenna ɗinmu. Mun rubuta NBC su zo su duba, an ba mu frequency 104.1. Za mu sake buɗe wata Rahama Rediyo a Abuja insha Allahu. Don haka mutum ya alheri wallahi zai ga alheri, ba za ka taɓa alheri ka tsinci sharri ba. Allah Ubangiji ya dawwama da mu akan tafarkin siraɗikal mustaqim. Allah Ubangiji isa mana ikhlasi a dukkan abin da muka yi. Allah aiki ƙwayar zarra na sharri Allah kar ka ba mu ikon yinsa.
Da yake ƙarin haske kan yadda tsarin wakafin zai kasance, ɗaya daga cikin daraktocin cibiyar ta Khairat Islamic Trust, Dr. Nura Abdullahi, ya ce.
To wannan guri A guri ne wanda za a gina makaranta ta waƙafi da asibiti na waƙafi da gurin saukar baƙi na waƙafi da kuma raguwa abubuwa da za su samar da kuɗin shiga domin ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi da jin ƙai. Kuma Alhaji Aminu Ɗantata, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Binta Sarki Mukhtar, shine ya bada wato tallafin wannan guri, ya bada shi a matsayin waƙafi, sannan kuma ya bada tallafin kuɗi naira miliyan 100 wanda za a fara gina makarantar waƙafi a wannan guri na 'Yar Akwa cikin birnin Kano.
A nasa jawabin, shugaban kwamitin amintattu na cibiyar ta Khairat Islamic Trust, Farfesa Muhammad Yahuza Bello, ya jinjina wa attajirin Alhaji Aminu Ɗantata bisa yunkurin da ya yi na bayar da waƙafin.
Da ƙarshe, kamar yadda aka ce, ina son ƙara miƙa godiya ga dukkan mutanen da suka sa wannan abu ya faru. Godiya ta farko ga shi Alhaji Dr. Alhaji Amin Ɗantata, saboda gudunmawa da yake ta bayarwa kamar ne faɗa ɗazu, da kuma canja mana tunani da iya faɗaɗa mana abin da muka yi niyyar za mu yi da wurin da za mu yi. Muna ƙara addu'a ga Allah Subhanahu Ta'ala ya saka masa da alkhairi, abubuwan alkhairi da yake yi. Ita ma wakiliyarsa, kamar yadda Hajiya Binta Sarki Mukhtar ta ce, daman manya ko da yaushe duk abin da suke suna tunani. Sunan da ya sanya mata Ummul Khair sai ya zama cewa ya biyo ta. Duk wanda ya santa, na san da ta Ummul Khair tun lokacin mai tsawo a Jami'ar Bayero. Ita ma kamar yadda mahaifinta yake, inda ya ɗaga kafa nan take sawa, alkhairin da ya gina nan take zubi tana ɗora a kai. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ya bata damar ci gaba da waɗannan abin alkhairi da mahaifinta ya ɗora ta a kai kuma take bi. Hajiya Binta Sarki Mukhtar, kamar da muka faɗa, ta yi abubuwa da dama kuma tana yi.
Bisani cibiyar ta Khairat Islamic Trust ta karrama Alhaji Aminu Ɗantata da kuma shugabar hukumar zartarwar tashoshin Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, yayin da Hajiya Dr. Ummul Khair Dr. Alhaji Aminu Ɗantata ta aza harsashin gina waƙafin a madadin mahaifinta Alhaji Aminu Ɗantata.
To, da fama Musbahu Shehu Balaci ɗiyar 'yan gurasa, da fatar a sauka gida lafiya. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako. Sai ku kasance tare da mu a wani makon idan Allah ya kai mu domin jin wasu rahotanni daga jihohinmu. To a madadin jagoran shirin Ibrahim Dosara, ni Rahama Ibrahim Dosara da na shirya na kuma gabatar, nake cewa da ku mu kasance da ku a wani mako idan Allah ya kai mu.